نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر Litinin 11 ga watan Sha'ban na wannan shekara ta 1443, ci gaba da karatun littafin sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Tis'a, waqtu sawm, gaba ta tara, lokacin azumi. Muna cikin wannan gaba a darasinmu na jiya har muka zo a nan inda malam ke cewa wahid. Bayan abin da ya gabata, malam ya ce na farko al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad, farin zare da bakin zare. Inda ma nazalat al-aya, lokacin da waccan aya ta sauka al'anifa wadda muka ambata ɗazu, amada ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ila iqalin aswad wa iqalin abyad. To sai wasu sahabbai suka samu igiyar da baibiya fara da baka, wa huwa al-hablu alladhi yu'qalu al-ba'iru bih, ita ce igiyar da ake yi wa raƙumi da baibiya da ita. Faja'aluha tahta wasa'idihim, sai suka sanya wayannan igiyoyi ƙarƙashin filansu na kwanciya. Au rabataha ahaduhum fi rijlihi, ko ɗayansu ya ɗaura igiyar a ƙafarsa yana kwance cikin ɗaki. Walam yazal ya'kul wa yashrab, bai gushe ba yana ci yana sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har ganin su ya bayyana gare shi, ya gano wannan igiya ce fara, wannan igiya ce baka, sannan ya baccin abincin sahur. Ga yadda abun yake. An Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, an karbo daga Adi bin Hatim, Allah ya kara masa yadda. Qal lamma nazalat, ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Amattu ila iqalin aswad wa ila iqalin abyad, ya ce sai na je na samo igiya fara da baka, faj'altuhuma tahta wisadati, na hanka da hilo na sa su ƙarƙashin filo na. Faj'altu anzuru fil layl, sai cikin dare na tashi ina duba su a cikin duhu. Fala yastabinu li, ban iya bambanta su in gane wannan baki ne, wannan baka ce, wannan fara ce.
Faghadawtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tashi na je wurin manzon Allah mai tsira da aminci Allah. Fa zakartu lahu zalika, sai na ga mashi wannan abu da ya faru. Fa qala, sai manzon Allah ya ce mani inna ma zalika sawadul layl wa bayadun nahar. Yace ai abin da ake nufi da waccan aya, duhun dare Allah ke nufi da cewa hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. To al-khayt al-aswad ana nufin duhun dare, al-khayt al-abyad shi kuma ana nufin wa bayadun nahar, hasken yini. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa zahirul athar, kuma zahirin wannan hadisi, anna adiyan kana hadiran lamma nazalat hadhihi al-aya. Adi ibn Hatim yana zaune, yana halarce lokacin da wannan aya ta sauka. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Wa huwa yaqtadi islamu, wanda wannan ya nuna kenan ya musulunta a lokacin. Walaysa kadhalika, amma abin kuma ba haka yake ba. Daga baya ne ya san wannan aya ba wai gaban shi ta sauka ba. Fa fadlu sawm, domin farlanta azumi, kana fi sanati thaniyati min al-hijrati, ya kasance ne a shekara ta biyu bayan hijira. Wa islamu Adi kana fi sanati tasi'a aw al-ashira, musuluntar ko Adi ibn Hatim ya kasance ne a shekara ta tara ko ta goma bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama fil Isaba, kamar yadda bayanin wannan yake cikin littafin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba, al-juz' الثاني صفحة 68 و400, juz'i na biyu shafi na 468. Fa imma an yuqal, to tunda wannan hadisi ya zo, to ko dai a ce inna nuzul al-aya ta'akhkhara, cewa wannan aya saukarta yayi jinkiri, wa huwa ba'idun jiddan, wannan ko yana da nisa. Da wannan aya kowa ya sani ta sauka ne bayan hijira da shekara 2 annabi na Madina. Wa imma an yufassara qawlu Adi, ko a fassara ma'anar cewar Adi lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, ai aslamtu wa tuliyat alayya hadhihi al-aya, sai zama nazalat yana nufin lokacin da na musulunta aka karanta mana wannan aya. To wannan shine tawili da za mu yi ma wanda nace tawili na nufin fassara, domin tawili na da ma'anar fassara. To wannan shine fassarar da za mu yi wa wannan kalma da ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka. Wato yana nufin lokacin na musulunta aka karanta mana wannan aya. Wa huwa rajih, kuma wannan shine abin da ke daidai, lima fi riwayat Ahmad fil Musnad, domin abin da ke cikin ruwayar Ahmad a cikin Musnad. Shi Adi ya ce allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salata was-siyama. Da na musulunta annabi ya koya mani sallah da azumi. Qal, sai ya ce mani salli kaza wa kaza, kai sallar kaza da kaza, wasum, kai kuma azumi. Fa idza gharabat ash-shams fa kul washrab, in rana ta faɗi kai buɗe baki ka ci ka sha, hatta ya tabayyana laka al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Daga nan sai ka dore da azumi, ko kuma ci gaba da ci har sai bakin zare, sai farin zare ya bayyana a cikin baki. Wasu 30 yawman, kuma kai azumi 30, illa an tara al-hilala qabla zalika, sai ka ga wata kafin wata ya cika 30. To na wurin sai ya ce Akhadtu khaytayn min sha'rin aswad wa abyad, sai na samu gashi iri biyu, guda fari guda baki. Alhadith har zuwa ƙarshen hadisi. An al-fath, wanda Ibn Hajar ya kawo wannan a cikin Fath al-Bari, al-juz' ar-rabi' safha 32 wa 100 ila 33 wa 100 bitasarruf. Fath al-Bari juz'i na biyu, a juz'i na huɗu, shafi na 132 zuwa shafi na 133, tare da tasarrufi a cikin wannan bayani. Wa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu qala, an kuma karbo daga Sa'ad ibn Sa'ad, Sa'ad ibn Sahal ko kuma Sa'ad Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce, lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Qala sai ce, fa kana rajulu, sai ɗaya daga cikin mu ya kasance, sai mutum ɗaya daga cikin mu ya kasance, idan arada sauma, idan yana nufin azumi, rabata ahaduhum fi rijlihi, ɗayan sai zo ya daura al-khayt al-abyad, farin zare, wal khayt al-aswad, da bakin zare ga kawatai. Fala yazalu ya'kulu wa yashrab, ba zai gushe ba yana ci yana sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai ya gansu qarara, ya iya bambanta wannan fari ne wannan baki ne, sannan ya basa hur. Fa anzalallahu ba'da zalika, sai Allah ya saukar da wannan jumla bayan wannan. Da aya yadda take, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai Allah ya tsaya nan. To sai mutane suka ɗauka lalle farin zaren ake nufi da bakin zare. Da haka kowa sai samu bakin zare da farin zare ya daura ga kawatai ya kwanta ya yi bacci. In lokacin sahur ya tashi ya yi sahur, ba zai gushe ba yin sahur sai ya gano wannan fari ne wannan baki ne. To daga baya sai Allah ya saukar da min alfajiri, abin da ke nufi na alfijiri, wato hasken alfijiri ya keto a cikin duhun dare, shi nake nufi. Saboda idan alfijiri ya fito za a gan shi kamar tsinke na church line, za ga ya wani tsaye cur, sannan ya dinga bajewa yana bajewa yana bajewa yana bajewa har ya gama sararin sama. To wannan ratsa duhu da ya yi a tsaye shi ya ba da ma'anar farin zare ya bayyana a cikin bakin zare, wato hasken alfijiri ya bayyana a cikin duhun dare. To shi Allah ke nufi. To suka ji an ce haitu, sai suka ɗauki irin wannan da aka sani. To da wannan kuskure ya auku, sai Allah ya ce masa min alfajiri, hasken alfijiri nake nufi. Fa'alimu annama ya'ni bidhalika al-layl wan nahar, sai suka gano ana nufin dare da yini, wato hasken alfijiri wanda shine farkon yini ya keto bakin duhun dare, to shi ake nufi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa ba'da hadha al-bayan al-Qur'ani, to bayan wannan bayani na Qur'ani wanda ya fito muna da ma'anar al-khayt al-abyad da al-khayt al-aswad wal fayd ar-rabbani, da wannan fayd daga Ubangiji, faqad bayyana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabi. To bayan wannan bayani ma da Allah yayi, aka fahimci ma'anar ayar can, kuma tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yi wa sahabban shi bayani haddat tabyin, ya nuna musu me ake nufi da bayyana alfijiri, wasfan bima la yaɗu majalan lishakki aw aljahl, bayani daki daki Wanda ba zai bar maka wani shakku ba ko ya baka da wani jahilci ba. An yi bayanin da duk wanda ya ji shi zai gane. Walillahi darru alqa'il walaysa yasuhu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Kuma Allah jika mutumin da ya ce hankali bai karɓar a ce yini na buƙatar dalili. Gari ya waye sai na baka dalilin cewa yanzu safiya ce. To ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Kafin mu shiga cikin wannan bayani, kun ga wannan wa'annan hadisi guda biyu da muka karanto, hadisin Adi ibn Hatim da hadisin Sahal ibn Sa'ad, suna nuna mana ko balarabe na asali baya iya fahimtar Qur'ani shi kadai, shi karan kanshi, ba tare da samun bayani daga manzon Allah ba. Dole sai an nemi fassarar Qur'ani daga manzon Allah. In dai sahabin annabi wanda kaga shi Adi ibn Hatim balarabe ne na asali, haka Sahal ibn Sa'ad balarabe ne na asali. Sannan ba suna magana akan kansu kaɗai ba. A lokacin da yawa daga cikin sahabbai da suka ji wannan aya, ku ci ku sha har sai bakin zare ya bayyana daga har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Sai suka ɗauki abin da ake nufi zare irin wannan da muka sani. Wasu masu suka je suka ɗauko igiyar da baibiya fara da baka, suka zauna suna cin abinci cikin ɗaki suna sahur, har sai da haske ya shigo suka gane wannan fara ce wannan baka ce. To in dai sahabbai larabawa na asali sun fada cikin kuskure, sai da manzala ya tsamar da su daga wannan kuskure. To ga ina wani ba aje mai yau da zai zo ya ce mana shi dan Kala Kato ne, ko yana ce ma hadisan manzo Allah Kala Kato. Ko jiya da daddare na shiga YouTube sai na ga dan gungu yana ta'addanci, yana maganganun izgilanci, yana faɗin littattafan musulunci, ce ya ce duk ƙarya ne. Ce Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Tirmidhi ma bai faɗa sunan shi ba, Abu Dawuda ma bai faɗa ba. Kai ba aje mai wanda baka cewa Abu Dawuda, sai ka Abu Dauda, Abu Dauda, Turmuzi, kai da sunan malamai ma baka iya kamawa ba. Baka cewa Tirmidhi, baka cewa Abu Dawud, Nasa'i ma sai ka ce Nisa'i ba Nasa'i ba. Sunan littattafai ko sunan ma'abuta littattafai ma baka iya ba. Ba ma shi ke fita ce wai Bukhari ƙarya ne. Duk littattafan da ake fada duk ya ce duk ƙarya ne. Ƙur'an da ya gaskiya. Mun kaje da ake jan Ƙur'anin sai bai baka mamaki. Alaramma bai iya jan Ƙur'anin ba, shi kai ne bai iya ja ba. Ba ma shi ke fitowa ce wai Ƙur'ani kaɗai a gaskiya, duk littattafai ƙarya ne, duk hadisan manzala ƙarya ne. Sannan yanzu yana bugun gaba, mu ne masu cewa mace tana sallah ko tana jini, mu ne masu cewa kaza, mu ne, yana ta wani bugun gaba. To ga bala larabawa sun kuskure mu aya, wanda na sha baku misalin ayoyi daban-daban da wasu tabi'ai suka kuskure fahimtar su, sai da sabon suka dawo da su kan hanya, wanda ba sai mun maimaita ba tunda mutum bayani a baya. To wannan ɗaya ne daga cikin wannan bayanan. Aya ta sauka akan azumi, Allah ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Wato ke hasken alfijir ya keto cikin duhun dare, sannan kuma ci da kuma sha. To sanan manzo Allah ya masa bayani. To sanan malam kuma ya ce a nan ga wani ƙarin bayani bayan abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Ga ƙarin bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ithnan alfajr fajran. Abu na biyu, alfijiri iri biyu ne. Min jumlati hadhihi al-ahkam, yana cikin jumlar waɗannan hukunce hukunce allati bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tafsila, waɗanda manzo Allah ya bayyana su daki daki, annal fajr fajran, cewa alfijiri iri biyu ne. Wahid al-kadhib, na farko akwai alfijiri makaryaci, wa huwa la yuhillu salata as-subh, shine wanda in ya fito baya halatta yin sallar asuba, wala yuharrimu at-ta'ama 'ala as-sa'im, bai kuma haramta ma mai azumi abinci. Ithnan as-sadiq, na biyu akwai alfijir da ake cewa mai gaskiya, wa huwa alladhi yuharrimu at-ta'ama 'ala as-sa'im, shine wanda in ya keto ya bayyana ya haramta ma mai azumi cin abinci. Wa yuhillu salat al-fajr, kuma yana halatta yin sallar asuba. An Ibn Abbas radiyallahu anhu man qala, an karɓo daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce al-fajr fajran, al-fajr iri biyu ne. Fa amma al-awwal fa innahu la yuharrimu at-ta'am, na farko shine wanda baya haramta cin abinci ga mai azumi, wala yuhillu salata, bai kuma halattar da sallah. Wa amma sani, amma na biyu, fa innahu yuharrimu at-ta'ama wa yuhillu as-salata, shi kam yana haramta cin abinci ga mai azumi in ya riga ya bayyana, yana kuma halatta yin sallar asuba. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wad Daraqutni wal Baihaqi. Ibn Khuzaimah da al Hakim da Daraqutni da Baihaqi suka fitar da wannan hadisi. Min tariqi Sufyan an Ibn Jurayj an Ata an Ibn Abbas, ta wannan hanya, wa sanaduhu sahih, kuma isnadin hadisi ingantacce ne. Walahu shahidun an Jabirin, kuma hadisi yana da shahid, akwai hadisi da ke ba wannan hadisin shaida cewa ya tabbata. Akhrajahu al-Hakim wal Baihaqi wad Daraqutni, wa inna suka fitar da hadisin. Wa khutulifa fi waslihi wa irsali, an yi saɓani akan hadisi ne mausuli ko mursali ne. Wa shahidun akhar an Thawban, akwai wani hadisin shahid ga wancan wanda aka samu daga Thawban an Ibn Abi Shayba, akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi. Wa'lam akhi muslim, ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna al-fajr al-kadhib, al-fajr da ake ce ma al-fajr makaryaci, huwa al-bayad al-mustatil as-sati' al-musa'ad kadhanabi sirhal. Huwa al-bayad al-mustatil shine haske wanda ke ketowa haka tsaye, shi mai bajewa tsaye ke fitowa. As-sati' za a gan shi ya kada ya buga tsaye. Al-musa'ad ka gan shi kuma miƙe a sararin sama. Kazanabi sirhan yana kama da wutsiyar ko bindin kura, shi kuma ya fito aka cur tsaye, dan lokaci kaɗan sai ya ɓace, shi mai bajewa. To dole saba kallon gabas lokacin keto alfijiri zai ga wannan alfijirin zai fito da haske mai tsayi bai bajewa, mu ɗan lokaci kaɗan sai ya ɓace. To wannan zai haramta ma mai sahur cin abincin sahur, bai kuma halatta sallah asuba. Isnan alfajr as-sadiq, na biyu shine alfijiri mai gaskiya, wa huwa al-ahmar al-mustatir, shi kuma ja ne, farkon fitowarsa za a gan shi ja, can za a gan shi da faɗi. Al-mu'rid ala ru'us shi'ab, za a gan shi yana hawa kan dole mai tsawo.
Wal jibal, da duwatsu. Almuntashiru fi tariq, sannan za a ga a hankali a hankali yana saukowa ƙasa, hasken shi na kawowa ƙasa. Wasikak, da hanyoyi. Wal buyut, da kuma gidaje, hasken zai sauka ya game ko ina. Wa hadha huwa alladhi tata'allaqu bi ahkamu siyam was salah. To wannan shine hukunce hukuncen azumi da sallah suke ta'allaka da shi, shi ake kulawa da shi. An Samura radiyallahu anhu qala, an karbo daga Samura, Allah ya kara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, la yaghurrannakum adanu Bilal, kada kiran sallar Bilal ya rudar da ku. In guji Bilal na kiran sallah cikin dare ba matsala ba ne. Wa hada albayad li'amud, haka hasken can mai yin tsaye kamar falwaya bai bajewa, shi ma yake to kada ya ruda ku. Li'amud subh hatta yastatir, wato wannan haske mai kamar falwaya kai ruda ku, sai kun ga wanda ke bajewa hasken shi ke bayyana. Akhrajahu Muslim, Muslim fitar da wannan hadisi. Wa an Talq ibn Ali anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an kuma karbo da Talq ibn Ali, Allah ya kara masa da manzo Allah ya ce, kulu washrabu, ku ci ku sha, wala yaghurrannakum as-sati' al-musa'ad, kada alfijirin nan mai ketowa da tsayi a sama wanda baya bajewa kada ya ruda ku. Wa kulu washrabu, ku ci gaba da ci da sha, hatta ya'tarid lakum al-ahmar, sai alfijirin mai ja farkon hitowarsa wanda daga baya ya ci gaba da bajewa yana haske har hasken shi ya sauko ƙasa. To shi ake nufi da cewa sai ya bayyana ku bar sahur, sai ya bayyana ku yi sallah asuba. Akhrajahu Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah. Tirmidhi da Abu Dawud da Ahmad suka fitar da wannan hadisi, da Ibn Khuzaimah, min tariqi Abdullah ibn Nu'man, daga hanyar Abdullah ibn Nu'man, an Qais ibn Talq an abihi, daga Qais dan Talq daga babansa. Wa'lam ayyuha al-muwaffaq ila ta'ati rabbi, ka kuma sani ya kai wanda aka datar da shi ga yi ubangijinsa biyayya, anna awsaf al-fajr as-sadiq, sifofin alfijiri mai gaskiya, hiya su ne allati tattafiqu wal ayatul karima, sifofin da suka dace da wannan aya mai girma da Allah ya ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Fa inna daw al-fajr, to hasken wannan alfijiri, idza atarada fil ufuq, in ya bayyana a sararin sama, ala shi'abi, akan duk wani abu mai tsawo, wa ru'usul jibal, ya kuma bayyana akan duwatsu, to zaka gan shi zahara ka annahu khaytun abyad, to lalle zaka gan shi kamar farin zare. Wa zahara min fawqihi khaytun aswad, zaka kuma wani zaren a ƙasa ne, a sama ne, shi kuma ya bayyana. Sai ga wani haske mai tsayi, kaga wani duhu sama ne shi ma mai tsayi, kaga wannan ya keto wannan, wannan ya bayyana, wannan ya bayyana. Wa huwa baqaya adh-dhalam alladhi walla mudbira, wanda wannan duhun da ake gani lokacin da alfijirin ne ya keto, sauran duhun dare ne wanda yake juyawa yana ba da baya tunda haske ya zo. Fa idza tabayyana laka zalika, to idan ka gane wannan bayani, ko kuma fa idza tabayyana laka zalika, idan wannan ya bayyana gare ka, kaga lalle alfijirin nan wanda ke fara da ja daga baya ya haske ya ci gaba da bajewa har ya game sararin sama, har hasken shi ya sauko kan duwatsu da itace da hanyoyi. To irin wannan alfijir in ya bayyana gare ka, fa amsik anil akli wash shurbi wan nikah, to ka kame daga ci da sha da kusanta iyali. Wa idza kana fi yadika ka'sun min ma, to amma in Allah ya sa a lokacin ka ci abinci ka kare, Abin da rage maka ruwa kuma ga su ga hannunka. Aw sharabun, ko wani abun sha, fasharabha hani'an mari'a, kai ka damu, sha cikin nutsuwa. Li'annaha rukhsatun azima, domin wannan rangwame ne babba, min arhamir rahimin, daga wanda yafi kowa jinkai, ala ibadihi sa'imin, akan bayansa masu azumi. Falau sami'ta nida, kai ko ka ji kiran sallah na biyu, ana ko da ka ji kiran sallah na biyu wanda babu as-salatu a cikin shi, muku sai mu ce wanda ake as-salatu a cikin shi ma kuskure ne, domin as-salatu cikin dare ake yin ta. Ana faɗakar da wanda ke bacci da wanda ke sallah cewa lokaci ya kusa, ko ya kikkimtsa. Shi ko wancan ana gaya maka shi kenan yanzu kam fito kai sallah. Da ka shi ba a cewa as-salatu khairu minan nawm a kiran sallah na biyu. Kana buƙatar ka ji as-salatu khairu minan nawm a kiran sallah wanda ake lokacin da kake baccin. Amma ko ya miƙe ko ya tashi, wasu masu zo masallaci kuma ka ce as-salatu khairu minan nawm, me ma'ana wannan kenan? Ai kamata mu dan tuntun su fahimci wannan. Wani yana masallaci ake as-salatu khairu minan nawm, ta bai baccin, mai bacci ake ce ma as-salatu khairu minan nawm. Lokacin da ba wanda ya tashi, sai ka tashi cikin dare ƙarfe 4, yana alfijir na ya misali ƙarfe 5 da wani abu ko 6 saura, sai ka tashi saura awa 2, kowa na bacci. Wani ya sallar dare ya gaji ya kuma ya kwanta, wanda ma bai tashi ba yana bacci. To a lokacin ne in ka ce mashi as-salatu khairu minan nawm, ya samu da ka faɗi sai ya tashi. Amma ya zo masallaci ko yana gida ya kimtsa ya yi arwalla, ka ce mai as-salatu khairu minan nawm, ba ga mai koyi ba kenan, baka amfana da shi ba. Laka hadisi ya zo da cewa as-salatu khairu minan nawm a kiran sallan farko ake shi ba na biyu ba. Wannan matsala tana cikin matsaloli manya da muka ta rigima da mutane a kanta a garin nan ƙwarai. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza sami'a ahadukum an-nida, idan ɗayan ku ji kiran sallah wato na biyu, wal ina'u fi yadihi, ga abun sha ƙwarya a hannun shi tashin ruwa ko tashin nono, fala yad'ahu hatta yaqdiya hajatahu min, to kada ya aje sai ya biya bukatarsa. Ga ruwa aje hannunka, sai ka kira sallah na biyu, to kada ka aje sai ka sha kawai. Akhraju Abu Dawud wa Ibn Jarir wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad. Abu Dawud da Ibn Jarir da Al Hakim da Bayhaqi da Imam Ahmad suka rawaito wannan min tariqa Hammad an Muhammad ibn Amr an Abi Salama an Abi Huraira wa sanaduhu sahih. Wayannan su suka rawaito hadisin, kuma isnadin hadisin isnadin ne hasan. Wala hu tariqun ukhra, wana da wata hanya. Akhrajahu Ahmad wal Hakim min tariq Hammad an Ammar ibn Abi Ammar an Abi Huraira wa sanaduhu sahih. Hadisin da wayannan hanyoyi guda biyu kuma dukkanin su inganta. Wal maqsud bin nida, abinda ake nufi da kiran sallah shine adanul fajr athani, kiran sallah na biyu lil fajri as-sadiq, wanda ake yi domin ketowa alfijiri mai gaskiya. Bidalilin ziyadati allati rawaha Ahmad, saboda riwayar da Imam Ahmad ya rawaito, wa Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Jarir at-Tabari wa ghayruhuma da wasunsu. Aqibal hadith, ƙarshen hadisin, ƙarshen wancan hadisi sai manzo Allah ya ce, sai hadisi ya zo da cewa mai ruwaya ya ce wa kana al-mu'adhdhinu yu'adhdhinu idza bazigha al-fajr, mai kiran sallah na kiran sallah idan al-fajr ya keto. Hadin ziyada tubtilu ma allaqahu Sheikh Habib ar-Rahman al-A'zam al-Hanafi ala musannaf Abd ar-Razzaq, haythu qala وهو محمول على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد علم أن المنادي كان ينادي قبل طلوع الفجر. Sai malai ce wannan ta'aliki da Sheikh Habibur Rahman yayi ga musannaf na Abdurrazzaq, sai ce wannan hadisi wa huwa mahmulun, ana ɗaukar sane ala annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, akan cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah kana qad alima, ya riga ya san annal munadi, cewa mai kiran sallah kana yunadi, yana kiran sallah ne qabla tulu'il fajr, kafin alfajr ke to. Wannan magana kuskure ce. Daga wannan ruwaya ta tabbatar mana cewa lallai wannan magana kuskure ce. Domin bayan hadisin ya zo a wata ruwaya da annabi ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah yana riƙe da abun sha, to kada ya aje sai ya sha. Sai a wata ruwaya mai ruwaya sai ya ce wa kana mu'azzinu, mai kiran sallah ko ya kasance yu'azzinu, yana kiran sallah idza bazigha al-fajr, idan al-fajr ya keto. Kenan ba kiran sallah farko ake magana ba, na biyu don ake magana. To da kaji kiran sallah na biyu wanda ana yin shi lokacin da alfijir ya fito, to kada ka aje, ka biya buƙatar ka sannan. Wa yashhadu li hadha al-ma'na ma rawahu Abu Umama radiyallahu anhu, kuma abin da Abu Umama ya ruwaito yana shaidar wannan ma'ana, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce uqimatu salatu, an taba ta da iqama zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ina'u fi yadi Umar, Umar ya shigo masallaci riƙe da ƙwarya shan ruwa, ya yi sahur bai sha ruwa ba, ya zo masallaci riƙe da ƙwarya ta shan ruwa, gashi kuma ana iqamar ta da sallah, ba ma kiran sallah ba, iqamar ta da sallah. Qala sai ya ce ashrabuha ya rasulullah, ya rasulullah ya in sha? Qala na'am, qala na'am, ya ce eh, fa sharibaha, sai Umar ya sha. Akhrajahu Ibn Jarir min tariqain an Ibn Jarir ya fitar da wannan ta hanyoyi guda biyu daga Umar, Allah ya kara masa yadda. Fa thabata anna al-imsaka 'an at-ta'am qabla tulu' al-fajr as-sadiq bi da'wa al-ihtiyat bid'atun muhdatha. Fa thabata, sai ya tabbata cewa annal imsaka, kamewa daga yin sahur, a kame daga ci da sha, an at-ta'ami, a kame daga ci qabla tulu' al-fajr as-sadiq, kafin al-fajr ya keto, bi da'wal ihtiyat, da da'awar cewa wai kewayewa ne, bid'atun muhdatha, wannan bid'a ce da aka kaga. Ina mamaki a ƙasar nan duk shekara sai kaga wasu jaridu suna bugo lokacin buɗe baki da lokacin sahur, sai a ce sahur a garin Kaduna da kewaye ƙarfe kaza ke so a ce dakata daga sahur, ko a ce jihar Zamfara da kewaye ƙarfe kaza ke so a bar sahur. Mu sai kaga lokacin da aka ce a bar sahur ɗin nan alfijir ko bai fito ba, sai a ba da minti 10 ko 5 kafin keto alfijiri, sai to sahur ana barin sahur ƙarfe kaza da minti kaza, ko a ce ana buɗe baki ƙarfe kaza da minti kaza. In ka duba da kyau sai ga lokacin da aka ce a bar sahur alfijiri bai ba hito ba. Shi kuma babu inda Allah ce mu bar sahur kayan keto alfijiri. Shi Allah cewa yi hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai alfijir ya bayyana. Ba inda Allah ce kayan ya bayyana, babu. Sai ya bayyana sana bar sahur. Hadisin da ya zo cewa wata rana annabi ya yi sahur tare da sahabbai, sai aka taba wani sahabi, to yaushe kuka yi sallah bayan kun gama sahur? Yace mun gama da gwargwadon yadda za a karanta aya 50. Malamai suka ce wannan ba kullum yake aukuwa ba. Akwai lokacin da annabi ke barin sahur kafin kito alfijiri, sannan akwai lokacin da ba zai bari ba sai alfijirin ya keto. Da aka tsayawa a ce kullun a bar sahur kafin fito alfijiri ba ko abu ne, bid'a ce. Da haka mala ci gaba da cewa ana qala al-hafiz rahimahullah fi al-fath, Hafiz Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari, juz'in sa na 4, shafi na 199, min al-bid'i al-munkara, ya ce yana cikin bid'o'i munana, ma hadatha fi hadha zaman, abin da ya faru yake faruwa ko ya faru a wannan zamani namu, min iqa'il adhan ath-thani, nayin kiran sallah na biyu, qabla al-fajr, kafin kito al-fajr, bi nahwi thuluthi sa'a fi Ramadan, kafin al-fajr keto da kwata. Misali mu ce kafin alfijir ya keto da minti 15. To zamanin su Ibn Hajar ana barin sahur a wannan lokaci kafin alfijir ya keto da minti 15. Wa itfa'il masabih allati ju'ilat alamatan li tahrim al-akl wa shurb, da kuma kashe fitilu wa'anda aka sanya su zama alama ga alama ga barin cin abinci da abun sha, alaman yuridu siyam, ga wanda ke nufin azumi. A zamanin su sai a zo a kukunna hitilu cikin dare cikin anguwa, kowace anguwa sai a kukunna hitilu, kama tashi misali ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 sai a kukunna hitilu kowace anguwa, kowane lungu, kowane kwararo, kowace hanya. To yi wannan hitillun ana gwada maka daga yanzu ka fara sahur. To in ya rage saura minti 15 a fijir keto, duk sai abin hitillun duk sai aka kashe su. To kaga an kashe hitillun shiya, to ana gwada maka cewa ka dakata daga yin sahur. Za'aman suna masu raya mimma ahdathahu annahu lil ihtiyat fil ibada. Wanda suka fari wannan bid'a ta kunna fitillu cewa alama ta lokacin sahur, kashewa kuma alama ta cewa lokacin sahur ya kare, suna raya cewa wannan wai kewayewa ne, ka kewaye, ka yi ihtiyadi, ka kare kanka daga aukawa cikin kuskure. Wala ya'lamu zalika illa ahadun nas, kuma wannan abun ɗaiɗaikun mutane ne kawai suka san shi. Wa qad jarat zalika ila an sara la yu'adhdhinuna illa ba'da al-maghrib, ba'da al-ghurubi bi darajati tamkin al-waqt. Kuma abun ya kai ga la yu'adhdhinuna, wajen kuma buɗe baki ba su kiran sallah illa ba'da al-ghurubi, sai bayan rana ta faɗi, bi darajatin litamkin al-waqt, sai rana ta faɗi har gari ya fara duhu, da sunan wai a bari sai lokaci ya ne na sosai sannan ai buɗe baki. Za'amu haka suka raya. Fa akharu fitra, wannan bid'a tasu sai ta haifar masu da fa akharu fitra, suka jinkirta buɗe baki, wa ajjalu sahur, sai kuma gaggauta buɗe baki, suka gaggauta, suka jinkirtar da sahur, suka jinkirtar da buɗe baki, suka gaggautar da sahur. Ka sun yi akasi, shi sahur su aka jinkirta shi sai dadda keto alfijiri a fara, ana ƙare alfijiri ya keto, ko a ƙare bayan keto alfijiri, ranar kuwa ta faɗi nan ta kai buɗe baki. Duk wanda zan shekara 40 suka wuce nan baya ya san da sai gari ya duhu sosai ake buɗe baki, amma yanzu da ilimi ya yawaita kaga ba haka ake ba. Inda kawai muke da matsala har yanzu wajen sahur ne, nan ne kawai muke da matsala har yanzu. Da yawan mutane suna barin sahur kafin keto alfijir, shi ko Allah ya sai ya keto sannan a bari. Wa khalafu sunna, suka saba mu sunna, falidhalika qalla anhum alkhair, daka alkhair ya karanta a cikin su, wa kathura fihim ash-shar, sharri kuma ya yawaita a cikin su. Wallahu almusta'an, Allah ne muke neman taimakon sa. Dan raya sunna shine alkhairi, shine albarka. Saba mu sunna sai alkhairi ya bar mutane, albarka ta bar mutane. Qultu wala tazalu bid'atul imsaki, malai ce har yanzu bid'ar kame baki, a ce a bar sahur kafin keto alfijiri da minti kaza, ko jinkirta buɗe baki, har yanzu abun yana nan cikin mutanen.
Shi dai gaggauta barin sahur kayan alfijir ya keto, qabla tulu' alfajr, kafin alfijir ya keto, wa tamkinil waqt, wai dan tabbatar da lokaci dai da wai kaka yi bayan alfijir ya keto. Qa'imatun ala qadamin wasaq, to na bayyana nan har yanzu bin sawu da sawu fi zamanin nasi hada, a zamanin mutane wannan. Wa ila Allah mushtaka, Allah ne muke neman taimakon sa. To ya kamata ko mu gyara, kuma ya kamata mu bar dogara da kalandar lokutan sallah. Ya an ce alfijir na ke cewa ƙarfe kaza, to mu dogara da wannan. Ko rana tana faɗuwa ƙarfe kaza, magariba tana ƙarfe kaza, mu bar dogara da wannan. Wannan yana kusanto maka da lokacin ne. Kamata yayi mu dinga taimakon kanmu da kanmu. Mutane su dinga fita, wanda suke nan bakin kasuwa su dan gangara gangaren kwata, su dinga ganin faɗuwar rana da kansu. Sannan wani lokaci a ɗayin nan wajen gabas, irin hanyar ƙauren na moda, a duba a ga keto alfijiri. Ina san lokacin da muka fara karatu a masallacin nan shekaru aru aru suka gabata, mun ta kwadatar ɗalibai yin haka, har muka kai ga muna hita da asuba mu buga mota ko mashin mai hanyar ƙaura, mu je can mu tsaya maganin mu idanun mu keto alfijiri. Wasu kuma bayan lokacin buɗe baki su yi nan gangaren kwata, su je can su ga haɗuwar rana. Don ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Ƙaddara ta da kalanda ko gaya maka a talabijin ko a rediyo bai isa. Ibada ce ta dogara da ganin ido. In har ba mu iya kullum, ni da hana ko a mako ko bayan kwana uku mu dinga fita. Wanda na san lokacin farko farkon buɗe Rabi'a, limamin Rabi'a Abdurrahman Sake ta Allah ji kanshi, lokacin yana can gangaren gada biyu. Duk ranar Juma'a zai zo ya faɗi cewa ya gani da idanunsa alfijir ya keto ƙarfe kaza da minti kaza. Sai zama lokacin shine kalandar Ahlus Sunna a Rabi'a. Ƙwarai. Nan kuma limamin masallacin Alhaji Ibrahim, yayan mu Allah ji gan shi gafarta mashi. Shi kuma ba a sallah azhar sai an auna lokacin sallah. Sai an hito cikin rana an auna an tabbatar ta kai. Azhar da la'asar kullum haka ake yi. Da kullum zai faɗa lokacin azhar yana farawa ƙarfe kaza, lokacin la'asar yana farawa ƙarfe kaza, da aunawa ba kawai takardar kalanda ba. Wannan bawan Allah shi ya raya wannan suna aikace a wannan masallaci. Kuma tun da ya rasu, tun sake ta ya rasu aka bari. Ba mu sake jin an sanar da cewa keto alfijiri ƙarfe kaza ba ne da minti kaza da ganin ido. Ba mu sake jin an ce faduwar rana lokaci kaza ba ne da ganin ido. Duk mun rahwashe mun dogara da abin da aka cira to daga intanet. Har shi kwamitin lokutan sallah na jihar Zamfara farko-farko sun tashi sosai suna yin aiki aikace. Na farko sun ziyarci malamai don neman ra'ayukansu da bayaninsu. Amma daga baya sai zama kawai sai da a fito da abin daga intanet a buga a raba takardu. Shi kenan kowa na ganin kuma shi kenan. Wallahi ba shi kenan ba. An ta kurakure ta wannan hanya. Albani ya ce lokacin suna Jordan da irin wannan kalanda ake amfani, irin wannan takarda ta lokutan sallah. Ya take amfanin gane lokacin keto alfijiri da lokacin faɗuwar rana. Ya ce kai jama'a mu tashi mu je mu gano da idanunmu. Wace wahala ce? Bai abu yanzu irin taron mu nan a ce mun zo don tafsiri, jama'a da Allah dole suke nan hanya bakin kasuwa sun duba mana faɗuwar rana kada nan take faɗuwa. Wanda suke tudun wada kuma su taimaka mana su kallo mana alfijiri. A zo wajen tafsiri a faɗi, gobe jibi a zo a faɗi, kowa ya zo har azumi ya kare ana faɗi.
Sai zo muna da yaƙini mu ke gani da kanmu. In mun haka me zai rage mu? Wace wahala ke cikin yin haka? Babu. Akwai wanda ga gidansa ma zai iya tsayawa ya gano. In ya zo yin tafsiri ya gaya mana, na ga keto alfijiri ƙarfe kaza da minti kaza. Wanda ke nan yamma ya zo ya gaya mana ya ga faɗuwar rana ƙarfe kaza da minti kaza. Sai zama wajen tafsiri duk a faɗa. Ba mu iya wannan? To dan me ba mu yi? Ta ya kamata mu gwada bana. Ya kamata mu gwada bana. Kuma ka yi ƙoƙari ka fahimci wancan darasin da muka yi. Alfijiri iri biyu ne, kaka rikice. Akwai haske wanda yaka bullowa da sauri ya bace da sauri, kuma tsaye yake bai bacewa. Akwai haske da ke fara da ja, ya dinga bacewa yana hori har ya watse ya game sararin sama. Ta irin wannan shi ake cewa as-sadiq. To yanzu mun ɗauki misali takardar lokutan sallah. Mun ga cewa sallah asuba ƙarfe kaza da minti kaza. Kamar yanzu misali yanzu ai kaga kusan ƙarfe 5 ne da rabi da minti ya ce da 29. To kaga tun ƙarfe 5 da kwata wanda ke ɓangaren yamma gabas sai ya duba alfijiri ya gani. Ga time ɗin da aka faɗa sai ya hita da wuri ya ba da minti 5 ko 10 kafin time ɗin da aka rubuta ga takardar lokutan sallah sai ya hita ya duba. Wani ma daga gidansa inda yana can cikin tudun wadatan gabas zai iya gani daga gidansa. Wani sai ɗan taka wani abu nan kuma yamma wajen haɗuwar rana. Kan sai mu zama muna da yaƙini akan azuminmu, muna da yaƙini. Amma yanzu kaga duk dai lalabe ne ake yi, lalabe ne, takardar ce ake tsaya kanta. Kuma wannan aiki aiki ne na kowa, ba aiki ba ne kawai na kwamiti. Shi kwamiti na taimaka maka ya kusanto maka ƙwarai. Sannan lokutan sallah gaba ɗaya duk duniya suna nan, duk duniya da sunayen ƙasashe da manyan biranensu duk za a gwada maka a waya. Ka shiga intanet har garin Gusau sai ka gani a rubuce Gusau. To kai mu dogara da wannan kawai. Ya kamata mu dinga gani na ido, kamar yadda bayanin wannan zai ƙara zuwa a nan gaba insha Allah. Allah taimake mu, ya mana muwafaka, ya dacar da mu, ya karɓi ayyukan mu, ya kuma sa mu dace da sunna. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.